فخرا حصول الختام بعيد اجتهاد لدار السلام، مبارك حتما وصغناها شعرا، مبارك سعدا بكل ابتسام، مبارك فخرا حصول الختام بعيد اجتهاد لدار السلام، مبارك حتما وصغناها شعرا، مبارك سعدا بكل ابتسام. فنلت سرورا وسعدا حبورا وأنسا بحفظ بكل انتظام، فنلت سرورا وسعدا حبورا وأنسا بحفظ.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkamu da haɗuwa a wannan yammaci na ranar Lahadi, wanda shine yammacin 14 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallama, wanda ya dace da lissafin 24 ga watan Maris shekarar miladiya 2024, daga wannan masallaci na Masjid Umar ibn Khattab, wanda aka fi sani da suna Dandali, da ke nan Tudun Wadan Zaria a Nigeria, inda muke tafsirin Alkur'ani mai girma. Allah ya so a yau za mu fara Suratu Al-Infitar. Wannan shine darasi na farko kenan insha Allah daga cikin wannan sura mai albarka. Allah Malam Muhammad Ashir zai karanta mana wannan sura kafin mu je. Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت، وإذا الكواكب انتثرت، وإذا البحار فجرت، وإذا القبور بعثرت، علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم؟ الذي خلقك فسواك فعدلك، في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين، وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم، وإن الفجار لفي جحيم، يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين. ثم ما أدراك ما يوم الدين. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله.
Na'am, jazakumullahu khairan. Kafin mu shiga, akwai tambaya da aka rubuta cewa a yi ƙarin bayani akan tauraron nan mai suna Yula. Ina ganin kamar mun yi magana a baya game da taurari da wato ayyukan da Allah madaukakin sarki ya ba su. Ɗaya daga ciki shine wannan, game da Allah yake cewa wa laqad zayyana sama duniya bi masabiha wa ja'alnaha rujuman lishayatin. Hakika mun sanya wa sama kwalliya Na fitullu, su ne taurari. Sannan mun sanya su kuma su zama abin harbin shedanu. Idan shedanu suka nemi su yi satan magana, sai Allah ya aiko musu da wannan taurari. Fa atba'ahu shihabun thaqib, kamar yadda Allah yake faɗa ko a cikin Safat. Wannan su ne aikin tauraro guda biyu a nan da aka ambata: haskaka sama da kuma jifan shedanu. Na uku kuma shine abin da Allah ya ambata, wa alamat wa bin najmi hum yahtadun, dan a dinga amfani da su wajen lissafi da samun da sanin hanyoyi da abubuwa makamancin haka. Wallahu a'lam. To, Suratul Infitar, wannan shine sunanta a cikin mushafin Alqur'ani, Suratul Infitar. Sannan ana ce mata Suratul Munfatira, ana kuma ce mata suratu idza sama'un fatarat, kamar yadda al-Imam al-Bukhari ya kawo a cikin kitabun tafsir na sahihinsa. Wannan sura makkiya ce da ittifaƙin dukkanin malamai, wato ta sauka kafin hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta sauka kafin Suratul Inshiqaq, idan sama'un shaqqat, ta kuma sauka ne bayan Suratu An-Nazi'at, wan nazi'ati gharqa. Tana da ayoyi 29. Wannan sura abin da take ɗauke da shi shine farko, kamar mafi yawan surorin da suke gabanmu a cikin juzu amma, shine tana magana akan tabbatar da tashin alkiyama da ambaton wasu sashe na tashin hankalin da ke tare da tashin alkiyama ɗin, sawa'un kafin tashin alkiyama ko kuma bayan busar ƙaho ɗin. Sannan kuma tana jan kunnen mushrikai, tana kiransu zuwa ga su tsaya su yi lura, su kalli duniya da abin da ke cikinta da yadda Allah yake jujjuya ta, ko sa samu a alfanu daga wannan lura, sai su yadda cewa akwai Allah, su tsarkake shi, su kama addini. Kamar yadda ake kuma kiransu zuwa ga a tuna musu cewa lallai akwai mutuwa, kuma akwai tashi bayan mutuwa, sannan kuma akwai sakamako bayan an tashi. Daga cikin falalolin wannan sura akwai hadisin da ya gabata wanda muka ji shi a surar ta gabata, hadisin Imam Ahmad ibn Hanbal da Abu Dawud da Hakim da wasunsu, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: man sarrahu an yanzura ila yawmil qiyamati ra'ayal ayn, wanda duk yake so ya ga alkiyama ido da ido, falyaqra, to ya karanta waɗannan surori. Sai aka ambata daga cikin su akwai idan sama'u fatarat, kamar yadda muka ji kuma akwai idan sama'u inshaqqat da sauransu. Baya ga wannan kuma akwai hadisin da Imam An-Nasa'i ya fitar a cikin As-Sunan al-Kubra ɗinsa, wanda asalin hadisin yana cikin Bukhari da Muslim, amma wanda yake da wannan shahidin shi yana daga cikin afrad na al-Imam Abu Abdurrahman An-Nasa'i, Allah ya gafarta mishi. Wannan hadisi na Mu'adh dan Jabal, wanda ya zo yi sallah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta isha'i, sai kuma ya koma anguwarsu, can kuma shine limami ana jiran shi. Idan ya je sai ya ƙara yi musu wata sallar isha. Da yake alaramma ne ma da cin Alƙur'ani, sai yana musu doguwar sallah, doguwa wadda ta wuce misali. Wata rana sai aka samu wani mutum ya je kiwo, ya gaji, ya sha wahala, ya dawo yana so ya sallar isha ya ƙarasa gida. Sai rashin sa'a, wannan alarama ya zo ya ci gaba da karatu. Bayan Fatiha kawai ya danna cikin Bakara ya yi ta karatu. Mutumin nan da ya gaji kawai ya koma gefe ya ƙarasa sallar shi kadai ya tafi gida. Washe gari ya je kai ƙara gun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Daidai ya kai ƙara kuma sai ya tarar su ma 'yan kwamitin masallaci tare da Mu'azu su ma sun kai ƙarar shi, ana tuhuman shi da munafurci. Shi kuma yana tuhumar Mu'azu da cewa yana tsananta wa mutane sallah fiye da kima. To annan ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya goyi bayan wannan mutumi cewa abin da Mu'azu yayi ba daidai ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mishi fada, ya ce mishi in kana so kai doguwar sallah ka bari sai ka je da daddare kai kadai kai ta yi, da kai ma haddace su ko mutane ka musu daidai gwargwado. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama a ciki sai yake ce mishi: afattanun anta ya Mu'adh? Shin kana so ka zama fitina ne ga mutane? Ya zama mutane in sun jiyo muryarka su ki zuwa sallar jami'i? Annabi ya ce mishi: aina kunta ko aina anta min sabbihisma rabbikal a'la wadduha Wa idha sama'u fatarat. Me ya ka karanta musu sabbi, ko ka karanta musu wadduha wal layli idha saja, ko ka karanta musu idha sama'u fatarat? To riwaya ta zo da wannan ƙarin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambata har da idha sama'u fatarat a cikin surorin da ya dace liman ya dinga karantawa mamudin shi. Wannan riwayar ita ce wanda Imamu An-Nasa'i ya kaɗaitu da ita, kamar da Ibnu Kathirin ya bayyana a cikin tafsirinsa. Saboda wannan yana tabbatar da cewa wannan sura tana daga cikin surorin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ayyana su cikin surorin da ya dace limamai su dinga karanta su yau da kullum a cikin sallolinsu. Allah ya sa mu dace. Wannan yana daga cikin falalar wannan sura mai albarka. Allah ya ce idan sama'un shaqqat, afwan, idan sama'un fatarat, wa idal kawakibu intatharat, wa idal biharu fujirat, wa idal quburu bu'thirat. Aka fara da irin wancan salon da muka ji a baya mai idza idza idza. Idan sama'un fatarat, Allah ya ce idan sama ta tsatsage, wa idal kawakibun tatharat, idan taurari suka farfado, wa idal biharu fujirat, idan aka cakuɗa koguna a wuri guda, wa idal quburu bu'thirat, idan kuma aka tona kabari abin cikinsa ya fito waje. Allah ya ce alimat nafsun ma qaddamat wa akharat, rai a ranar zai san abin da ya gabatar da abin da ya jinkirta. Allah madaukin sarki muka lura anan ya ambaci wasu manyan halittu guda biyu da ke sama da manyan halittu guda biyu da ke ƙasa. An ambaci as-sama'u wal kawakib, sama da kuma taurari, waɗannan sa daga cikin al'alamul ulwi. Sannan aka ambaci kuma al-biharu wal qubur, aka ambaci teku da kuma kaburbura, su kuma wasu abubuwa ne da ke bayan ƙasa. Duka an ambace su da rikirkicewar da za su, wanda rikirkicewar da canza musu system ɗin da suke gudana a kai alama ce daga cikin alamun kiyama ga ta nan ta tunkaro. Sai aka fara da ambatan sama cewa idan sama'u infatarat. Infatarat bi ma'ana inshaqqat, sama ta tsatsage ta kyakkece da umarnin Allah. Allah zai ba ta umarni sai ta tsatsage, yadda idan ta tsatsage sai mala'iku su fara duddurowa. Shine ma'anar infatarat. Kamar da Allah yake cewa waje as-sama'u munfatirun bi, ai munshaqqun bi, sama ta tsatsage da shi. Haka irin faɗin Allah ya tafattarna min fawqihin, ay yatasadda'na min khashyatillah, suna tsatsagewa don tsoron Allah. To Allah ya ce idan sama'u infatarat, kamar da a wajen mun karanta a baya mun ishara zuwa ga faɗin Allah wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamami wa nuzila al mala'ikatu tanzila. To shine dai a nan wajen ake faɗan shi da wani salo daban. Allah ya ce wa idal kawakibu intatharat, haka nan kuma idan taurari suka faffado, intatharat bi ma'ana taba'atharat, za su zubo kamar an yi barinsu a cikin duniya, su rasa haskensu, su zama sun yi duhu, su rasa tsarinsu, su zama sun rikirkice, kamar da muka ji a baya wa idan nujumun kadarat. Shi din ne dai anan ma wa idan kawakibu intatharat. Allah ya ce wa idan biharu fujirat, da kuma koguna. Ibnu Abbasin ya ce fajjarallahu ba'daha fi ba'din, Allah zai cakuɗa su wuri guda ga baki ɗaya, fa asbahat ma'an wahidan, a mai da su wuri guda. Shi kuma Alhassan al-Basri yake cewa fajjaraha bi ma'ana zahaba ma'uha wa yabisat, ruwan zai kare su bushe. Kaga yayi daidai da faɗin Allah kenan wa idal biharu sujjirat. Sannan shi kuma Qatada ya fasara da cewa ikhtalata azbuha bimalihiha, za a cakuɗa ruwan teku wanda yake ruwan daɗi, a cakuɗa shi da ruwan teku wanda yake ruwan gishiri, duk a mai da su guda ɗaya. Za a tara su guri guda sannan a ambalo da su cikin duniya. Saboda haka za a fara tattara su ne wuri guda su cika duk inda suke, sannan sai Allah ya musu umarni sai su yi ambaliya cikin duniya, sai su bar ramukan tekun a empty, wanda kuma su ne za a hura musu wuta. Wa idal biharu sujjirat. Allah ya ce wa idal quburu bu'thirat, sai kuma kaburbura za a tone su ga baki ɗaya, A fitar da duk abin da ke cikin su, fa yukhraju ma fiha min al-mauta ahya, sai duk abin da ke ciki na matattu sai su fito da ransu. A ma'anan bu'thira shine juya abu na sama ya koma ƙasa, kamar da aka ce ba'athara fulanu thiyabahu, wani ya birkita kayansa, ya ɗauki na sama ya mai da ƙasa, ya jujjuya su kamar yana neman wani abu. Saboda alqubur yatimmu taqlibuha wa fathuha, za a buɗe su a jirkita abin da ke ciki na ƙasusuwa a fitar da shi ya zama yana waje, sannan a hura mushi rai. A wannan fasara ta farko kenan. Fasara ta biyu kuma suka ce wa idal qubur bu'thirat yana nufin ba wai kaburbura waɗanda mutane suke ciki ba, a'a, ma'adanai da ke ɓoye a ƙarƙashin ƙasa a ƙarshen duniya Allah zai ba mutane dama su ta fito da su iri-iri. Har ma akwai hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa a ƙarshen alkiyama wasu baƙaƙen duwatsu za su fito daga cikin teku su yi tsayi, wanda mutane za su je su dinga faffasa su suna kwasan albarkar zinariya da azurfa da makamantansu. Wasu suka ce shine ma'anar wa idan quburu bu'thirat, a lokacin da mutane za su ta tona ƙasa suna neman arziki da ma'adanai, suna cikin wannan tonawar sun shagaltu da neman abun duniya, kawai sai dai su ji ana busa ƙaho. Wallahu a'lam. Da ko ta fa'ida da ya kamata mu ambata a nan wadda ta shafi waɗannan ayoyi masu idza idza na cikin wannan surar da kuma na baya, shine cewa waɗannan jumloli na idza shamsu kuwirat da idza sama'un fatarat da idan nujumun kadarat da idan duka za ka gansu idza, sai ka ga abin da ke biyo bayansu suna ne, maimakon ya kamata fi'ili ya biyo bayansu. To malaman nahu suna lissafa waɗannan a cikin wurare a cikin Alƙur'ani waɗanda ake da abin da ake ce ma hazful fi'il lidilalati ma ba'dahu alayhi. Ana goge fi'ilin saboda abin da ya zo a bayan shi yana gwada menene. Da haka ana kaddara idan sama'un fatarat, a kaddara idan fataratis sama'u in fatarat. Haka idan shamsu kuwirat, idan kuwirat shamsu kuwirat. Ire-iren su kamar shine wa in ahadun minal mushrikina istajaraka, ai wa in istajaraka ahadun minal mushrikina istajaraka, da ire-iren su wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan, ai wa in khafat imra'atun min ba'liha nushuzan. Saboda da idza da in abin da ya kamata ya biyo bayan su shine fi'ili, amma za mu ga duk a waɗannan ayoyi suna ne ya biyo bayan su ba fi'ili ba. Da haka ya zama lazimi dole a kaddara cewa akwai fi'ili a wajen, amma wani iri ne shine abin da ke gaba shi zai nuna maka wani iri ne shi. Wallahu a'lam. Allah ya ce alimat nafsun ma qaddamat wa akharat. An-nafsu a nan ko dai ya zama wato nafsu da aka yi tankiri, wato duka mutane, duka wani mai rai a ranar zai ga abin da ya gabatar da abin da ya jinkirta. Ko kuma kamar yadda wasu malamai suka ce a'a, ana ishara ne zuwa ga wasu mutane da ake magana a kansu wanda za a zo a faɗe su a gaba. Amma dai a taƙaice abin da wurin ke cewa shine kowane rai zai ga abin da ya ƙaddamar a ranar na alheri da abin da ya jinkirta zai gan shi. Wata fasara kuma ta ce alimat nafsun ma qaddamat, kowane rai zai ga abin da ya aikata shine ma qaddamat, wa ma akharat, da kuma abin da bai aikata ba amma ya bar wa mutane wani tsari na aikata abu. Wato ƙarƙashin ka'idan man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha, wa man sanna sunnatan sayyi'atan falahu wizruha wa wizru man amila biha la yunqasu min awzarihim shay'a. Abinda ake nufi da ma akhara shine abin da mutum bai aikata ba amma ya bar mutane a bayansa akan wani tafarki na aikata wani abu. To idan alkhairi ne ya dasa, duk wannan alkhairan to idan sun aikata shi ma zai samu lada, shine ma akharat. Idan sharri ya dasa, duk wannan sharri dan sun aikata zai samu zunubi, shine ma akharat. Ma'ana mutum ne yana da 'ya'ya, ya koya musu alkhairi, ya musu tarbiyya, suna ci gaba da wannan aikin alkhairi da tarbiyya, to zai ci gaba da samun ladan da suke, zai ci gaba da samun kamashin ladan su.
Har a cikin hadisin Abu Dawud, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ɗayan ku idan ya mutu sai ya ga kullun ladan shi yana karuwa, har sai ya tambaya ya ce, ya Rab, ni ban sa abin da na aikata lada na yake ta karuwa ba. Sai ya ce mishi, ai ƴaƴanka ne da ka bari a baya suke ci gaba da aikin alkhairi, shine ake baka naka kamashin a ciki. Haka mutumin da ya karantar da wani ilimi, ko ya sunnanta wa mutane wata kyakkyawar sunna, ko ya kawo wani kyakkyawan tafarki na rayuwa, mutane suka ci gaba da aiki da wannan abun suna cin ribarsa ko suna samun alfanunsa, shi ma zai ci gaba da samun kamashinsa, shine ma akharat. Ko mutumin da ya bar wani wakafi na alkhairi wanda ake cin moriyarsa, shine ma akharat, abin da rai ta bari a baya wanda bata karasa ba. To yadda kuma zai ci ribar na alkhairin nan, haka kuma zai gamu da zunubin na sharri idan ya bar shi. Wannan ita ce fassara da wasu daga cikin malamai suka yi, wanda kuma al-Imam Ibn Jarir al-Tabari ya goyi bayanta. Akwai fassarar da Ikrima ya kawo. Ikrima Maula Ibn Abbas ya ce ma qaddamat ay min al-fara'id, abin da yake zama na farilla, wa ma dayya'at, abin da kuma mutum bai aikata ba, abubuwan da ya wasa da su, shine ma akharat. Alimat kullu nafsin ma qaddama shine duk abin da mutum ya ƙoƙari ya aikata, wa ma akharat, duk abin da mutum ya sakaci ko ya ganganci ko ya wasa ko ya nauyin jiki bai aikata ba, zai ga lissafin abubuwan da ya faɗi, zai ga lissafin abubuwan da ya gaza. Ma'ana ga bayanin abubuwan da ya ci nasara wajen aikata su, ga bayanin abubuwan da ya gaza wajen aikata su daga cikin abin da aka farlanta mishi. Wannan shi ne sa mutum ya dinga tunanin cewa ina ma da a mai da shi duniya ya samu ya aikata waɗannan. Wannan ita ma fasara ce daga fasarar da malamai suka yi. Ibn Abbas yake cewa ma'anar wajen ta'lamu ma qaddamat min ta'ati llahi wa ma akharat mimma umirat bihi. Zuciya, kowane rai zai ga abin da ya aikata na ɗa'ar Allah Ubangiji da kuma abin da ya jinkirta bai aikata ba na abin da aka umarce shi da shi na ɗa'ar Allah wanda bai yi ba. Mai da Allah yake cewa kalla lamma yaqdi ma amara. A'a, lallai shi mutum bai aikata abin da aka bai cika ayyukan da aka daura masa. A wasu kuma suka ce ma'anan ma qaddama shine abin da ya aikata a farkon rayuwarsa, daga sanda ya balaga, sanda yake saurayi, sanda yake da ƙarfi, sanda yake jin ya isa, shine alimat nafsun ma qaddamat. Wa akharat, abin da ya aikata a ƙarshen rayuwarsa, sanda ya rauni, sanda ya zama yayi hankali, ko yayi nadamar irin yadda ya wasa da ƙuruciyarsa, ko ya canza ɗabi'a da halayensa, ya koma ga Allah, ya duƙufa, kullum yana masallaci, ya ta tasbih, yana ta karanta alkur'ani, kullum shine ayyukan alkhairi, saboda ganin cewa rayuwa ta riga ta yi gangara, shine ma akharat. Ma qaddama, abin da ya a farkon rayuwarsa, wa ma akhara, da abin da ya jinkirta. Duka dai wannan fasarori malamai ne suka yi su, kuma duka za su iya ɗauka ma'anar ayar, abin da ya aikata da abin da bai aikata, abin da ya aikata da abin da ya bari aka ci gaba da yi, abin da ya aikata da wanda ya kasa aikata, abin da ya aikata yana ƙuruciya da wanda ya aikata a ƙarshen rayuwarsa. Kamar da Allah yake fara a wani waje cikin Alƙur'ani yake cewa yunabba'ul insanu yawma idin bima qaddama wa akhara bal insanu ala nafsihi basira. Allah ya ce yunabba'ul insanu, ranar alkiyama za a ba mutum labari bima qaddama, da abin da ya gabatar, wa ma akhara, sai ka fassara shi da irin waɗannan fassarorin. Bal insanu ala nafsihi basira, ai a ranar ma dan adam zai zama yana cikin ya san abin da yi, shine alimat ala nafsihi basira, ai ala ilmin bima fa'ala, ala ilmin bima qaddama wa ma akhara. Waɗannan ayoyi guda huɗu masu idza da idza da idza da idza ɗin nan duka sharuɗa ne. Ga jawabinsu shine faɗin Allah madaukakin sarki, ya ayyuhal insanu, ko haka ne?
Na'am.
Ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim. Allah ya ce wato idan aka gama waɗannan abubuwan suka faru, sama ta tsatsage, tauraru suka faffaɗo, aka bubbuɗe kaburbura, aka yaɗa littattafai. In an yaɗa su ne Kowa zai ga abin da ya aikata har ya san abin da ke ciki daga cikin abin da ya gabatar da wanda ya jinkirta. Bayan wa idha sufu nushirat, to anan ne mutum zai ga abin da ke cikin littafinsa har ya dinga cewa ma li hadal kitabi la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. To daga nan ne sai Allah ya ce ya ayyuhal insanu, ya kai dan adam. Yanzu an dawo da mashhadin nan duniya, ya kai dan adam a nan duniya, ma gharraka bi rabbikal karim, wai me ya ruɗe ka, me yasa ka shiga cikin garari da Allah ubangijinka wanda yake mai karamci? Al-insan anan ana nufin al-insanul kafir, mutumin da ya kafirce ya ƙi bin Allah, shine dai wancan nafsun ɗin ke wanda ya kafirce ya ƙi bin Allah. Wasu kuma suka ce ana ishara zuwa ga wasu manyan kafirai ne wanda da su ake magana, ko dai al-Walid ibn Mughira, ko Ubay dan Ka'ab, ko wani mutum mai suna Abul Ashad ibn Kalda al-Jumahi, wanda duka waɗannan wasu manya-manyan kafirai ne wanda suka daɗe suna wa musulunci izgili, suna ɓatanci wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, suna ƙaryata saƙon Allah. To da su ake, ko kuma da duk wani kafiri mai irin halin su. Ya ayyuhal insanu, ya kai mutum, ma garraka, me ya rudar da kai, bi rabbikal karim, da Allah ubangijinka mai karamci. Wato me ya ruɗe ka haka kafirce ma wannan ubangiji naka wanda yake da gafara, wanda yake da rahama, wanda ya maka duk abin da kake buƙata na tausayi da kafa maka hujja da aiko maka da saƙo mai bayani dalla-dalla, duk ka imani ka kafirce. Katada yake cewa amsar da Katada ya bayar a ya ce gharrahu shaytanu al-musallatu alaihi, shaiɗanin da aka bai wa dama yake halakar da mutum, shi ya ruɗe shi. Dama kuma shi ɗaya alƙawarin sai ya ruɗe mutane. Wala umanniyannahu wala amurannahu fala yubattikanna adhanal al'ami wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallahi. Haka ya dinga faɗan waɗannan, sai ya zo ta gaba, sai ya zo ta baya, sai ya yi kaza, sai ya yi kaza, ya ce wala tajidu aktharahum shakirin, ba zan taɓa barin su gode maka ba ya Allah. Kafirai da waɗanda suke wato batattu, shaidan ya riga ya gama rinjaye su, saboda shine wanda ya ruɗe su. Amsar shine gharraka shaytanu, gharrahu shaytanu almusallatu alaihi, shaidanin da aka ba shi dama a kanka, wato shaidan babba kenan gaba ɗaya, iblis, ko kuma shaidanin da aka wakilta a kanka, kamar yadda Al-Hasan al-Basri ya faɗa, shaidanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani a cikin ku sai ya zama iblis na da wani wakili a kan shi wanda yake halakar da shi. Aka ce har kai ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yace har ni, sai dai Allah ya taimake ni akan nawa har ya musulunta. Illa anna Allah anjani minhu ko najjani minhu fa aslama, Allah ya tsayar da ni da shi, da ni daga barinsa har ya musulunta. Wasu kuma suka ce ma garraka garrahu humquhu wa jahlu, abin da ya batar da mutum shine wautarsa da jahilcinsa, shi yasa yake ɗauka al'amarin Allah da riƙonsa kai na kashi. An ruwaito ma hadisi wanda yake marfu'i, duk da yake ya fi inganta a matsayin mawqufi maganar sahabi, cewa wani daga cikin sahabbai yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan aya sai ya ce gharrahul jahalu, abin da ya rudar da mutum shine jahilcinsa ne ya ruɗe shi, jahilci tsabara ke shi. Haka Umar ma da ya karanta ta sai yake cewa abin da ya ruɗi mutum shine jahilci. Sai ya ƙara da karanta faɗin Allah innahu kana zaluman jahula, kamar da Allah ya faɗa a cikin suratul Ahzab cewa inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wa abaina an yahmilnaha fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insanu innahu kana zaluman jahula. Allah ya ce hakika mun yi tayin amanar mu ga sammai da ƙasa cewa za ku riƙe amanar duniya, suka ce ba za su iya ba. Dan adam tun kafin a mishi tayi sai ce a kawo shi zai iya. Sai Allah ya ce innahu kana zaluman, lalle shi ya kasance mai yawan cutar da kansa ne, jahulan ko mai yawan jahilci, bai san nauyin abin da yake karɓa ba. Wasu kuma suka ce a ma'anan garrahu ma garraka bi rabbikal karim, Me ya rudar da kai daga wato ka saki jiki kake ganin babu matsala, ka shiga cikin gururi? Fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi al-ghurur. Me yasa dan adam ke shiga cikin wannan gururi din? Suka ce afuwallahi, ahuwa Allah ta sa yake haka, in lam yu'aqibuhu fi awwali amri. Saboda mutum yayi zunubi ɗaya, yayi biyu, yayi uku, ya ƙara yi, yanzu Allah ya bashi yana ta yi. Da a ce yana yin na ɗaya farat ɗaya, Allah zai kau da shi da ba wanda zai ƙara. Amma Allah yana da ahuwa, yana da situru, yana da tuba, yana son masu tuba, yana kuma karɓar tuba. Saboda haka sai bawa ya yi laifi, sai Allah ya mishi sitira, ba a san yayi ba. Ya zaka ya daga cikin sunayen Allah as-sittir, kamar yadda zo a cikin hadisin Abu Dawuda, mai rufa ma bawan shi asiri. Allah yana da haƙuri, shi sa daga cikin sunan shi akwai alhalim. Alhalimu shine wanda yana da ƙarfin da zai ɗauki mataki idan an mai laifi, amma sai ya ƙyale. Allah yana da wannan ƙarfin yanzu yanzun nan, amma sai ya ƙyale, ya kau da kai. To da haka sai Allah ya kau da kai akan laifin da bawa yi. Sannan Allah maɗaukin sarki yana da gafara, yana da rahama. Sanda bawa zai aikata zunubin nan, sai ya ce wa mala'iku, idan bawa na yayi nufin aikata abin alkhairi, ku rubuta mishi lada ɗaya. In ya aikata alkhairin, ku rubuta mishi 10. In na so in sa a ninka mishi har zuwa 700, har zuwa 70,000, kaza kaza kaza. Wallahu yudaifu liman yasha. Idan bawa na yayi nufin aikata zunubi, in ya ji tsoro na ya fasa, ku rubuta mishi lada ɗaya na jin tsoro na da ya fasa. Idan shaitan ya rinjaye shi ya aikata, annabi ce sai Allah ya ce ku rubuta mashi zunubi ɗaya, amma ku rubuta shi tamfarari, kamar ina fatan bawa na ko zai tuba. Da haka ana nan ana jira ya tuba, ana jira ya tuba, har sai an bashi window na tuba, wani lokaci na kwana 3, wani lokaci na wata 3, wani lokaci har na shekara, kafin a yi permanentin cewa to wannan zunubin ba zai tuba daga gare shi ba, wani zai tuba, sannan a lissafa shi. To Allah yana da duka waɗannan siffofin, sannan kuma yana da siffa ta alkarim. Shi yasa kamar yadda al-Imam al-Baghawi yake cewa qala ba'du ahli al-isharati, wasu daga cikin sufaye su ne ahli al-ishara, suna cewa qawluhu bi rabbikal karim, da Allah ya zaba al-karim, bai ce ma garraka bi rabbikal aziz ko ma garraka bi rabbikal muntaqim, ma garraka bi rabbikal ali, ma duk bai zaɓi wani suna a cikin sunayen shi masu daraja, sai zaɓi ma garraka bi rabbikal karim. Suka ce ikhtiyaruhu ta'ala lil karimi duna sa'iril asma'i ka annahu laqanahu al ijaba. Da Allah ya zaɓi sunan al-karim ya cike wannan aya da shi, kamar ana baiwa mutum sata amsar da zai bayar. Me yasa kake shiga cikin wato jin ka natsu, hankalinka a kwance, kayi laifi ɗaya, kayi biyu, Allah ya gafarta maka, ka sake yi, Allah ya sake gafarta maka, ka sake yi, kullum kana ta yi. Me yasa haka? Me yasa duk wa'azin da ake wa mutane sai su tashi su je su ji kamar ba a yi wa'azin ba, su ci gaba da sharholiyarsu? Saboda karamcin Allah, saboda Allah karimu ne. Allah maɗaukin sarki a wajen da zai ba da wannan labarin sai amfani da sunan alkarim, saboda ya nuna har yanzu ba da kake jin wannan magana dai kana duniya, ba yanzu akwai ƙofa ta ka tuba, Allah ya gafarta maka, dan mai karamci ne. Da ya ce bi rabbikal ma garraka bi rabbikal aziz, Ubangijinka mabuwayi mai kamu, to kaga za ka ƙara jin tsoro ka ce babu wani chance. Ma garraka bi rabbikal gani, me ya rudar da kai da Allah Ubangijinka wanda ya wadata, to bai buƙatar komai a wurin ka kenan, za ka ƙara firgita. Amma sai ce bi rabbikal karim, Ubangijinka mai karamci. Shi sa aka tambayi Al-Fudail ibn Iyad, wani malami cikin tabi'ai cikin waliyan Allah madaukakin sarki, aka ce mishi algabata malam, ranar alkiyama idan Allah ya tsaye da kai gaba gare shi ya ce maka ya Fudailu ma garraka bi rabbikal karim, mai ruɗa da kai da Allah? Ya ce sai in ce gharrani sitruka almurkha ya rab, abin da ya rudar da ni shine rufin asirinka wanda ya lulluɓe ni.
Kamar yadda wani malamin mai yake faɗa, yake ana cikin karatu haka sai yake cewa muƙaddara da a ce kowa ana jin warin zunubin da ya yi a tare da shi, kana jin wurin nan zai zaunu? Ba zai zaunu ba. To amma Allah ya rufa mana asiri ga baki ɗaya, ba a ganin wato tasirin zunubin tare da kai. Bisa a Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu ummati mu'afan illa al-mujahir, dukkanin al'ummata za su tsira salin alin sai dai masu bayyana sabo. Aka ce suwaye masu bayyana sabo? Nabi ya ce waɗanda za su yi sabo ba wanda ya sani zo su ba da labarin saƙon da su, bayan Allah ya rufa musu asiri ba a san sun yi ba, su zo su faɗa. Kamar da mutane yanzu suke amfani da social media wajen bayyana duk laifukan da suke wa Allah. Wannan suna daga cikin almujahirun, waɗanda ba za su wanye lafiya ba. Allah ka tsare mu. Wannan suna na Allah Alkarim yana da kyau mu tsaya mu kalle shi da kyau, mu ga menene sirrin sa da yasa Allah ya amfani shi. Ma gharraka bi rabbikal karim, kamar yadda muka ji Bagawi ya faɗa, kamar yadda kuma Abubakar al-Warraq shi ma yake cewa da Allah ne tambaye ranar alkiyama ya ce ya Abubakar, ma gharraka bi rabbikal karim, me yasa ka rudu da Allah? Sai in ce karamuka ya rab, karamcin naka ne ya ruɗa da ni ya Allah. Saboda haka sunan Allah daga cikin asma'ullahi husna alkarim suna ne, ya zo a cikin Alkur'ani da alif da lam kamar da ya zo a nan alkarimu. Ya zo kuma a wani waje babu alif da lam, kamar faɗin Allah wa man shakara fa inna ma yashkuru li nafsi wa man kafara fa inna Allaha ganiyun karim. Wanda duk ya gode wa Allah to ya gode ne dan karankin kansa, shi zai ci moriyar godiyar. Wanda kuma ya butulce bai gode ba, ya sani da cewa Allah ya wadatu daga godiyarsa, amma kuma Allah mai karamci ne, in ya tuba ya gode Allah zai karɓa. Ya zo kuma a cikin hadisai da yawa. Daga cikin hadisan da ya zo a ciki akwai hadisin da Imam Tirmidhi ya inganta shi daga Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, wanda Sayyidina Ali yake cewa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama ya ce masa ala uallimuka kalimatin idza qultahunna ghafara Allahu laka wa in kunta maghfuran laka. Yace bana koya maka wasu kalmomi waɗanda idan ka faɗe su sai Allah ya kankare maka zunubanka, ko da an kankare sai a sake kankarewa akan kankarewar da aka yi tun farko. Yace bala ya Rasulullah, lallai ina son ji wannan karatun sai na Ali. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa qul, ka dinga faɗin la ilaha illallah al-halimu al-karim, la ilaha illallah subhanaka rabbil arshil azim. Sai na Ali manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ka dinga wannan zikirin kana cewa la ilaha illallah al-halimul karim, babu sarki abun bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah, al-halimu wanda yake mai dauriya, al-karimu wanda yake mai karamci. Sannan ka sake cewa la ilaha illallah subhanaka rabbil arshil azim, babu abun bauta bisa gaskiyar cancanta sai kai Allah, subhanaka wanda sunanka ya tsarkaka, rabbil arshil azim, Allah ubangijin al'arshi mai girma. Kaga ya zo da lafazin alhalimil karim, Allah mai dauriya ko mai karamci. Haka na al-Imam Abu Dawud shi ma ya rawaito wani hadisi da ya zo da faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa inna rabbakum tabaraka wa ta'ala hayyun karimun, lalle Allah Ubangijinku madaukakin sarki hayyun mai kunya ne, karimun mai halin girma ne, yastahi min abdi, Allah yana jin kunyar bawansa, idza rafa'a yadayhi ilayhi an yaruddahuma sifran, Allah yana jin kunyar ka daga hannu ka roƙe shi ya mai maka da hannun ba tare da ya amsa maka da komai ba. Allah baya daga cikin siffarsa rowa, Allah karimun ne, hayyun ne da sauran sunaye makamantan waɗannan. Waɗannan hadisan kun ga duk suna tabbatar da cewa daga cikin sunayen Allah maɗaukakin sarki akwai alkarimu, mai karamci. To menene karamcin? A malamai da suka yi rubuce-rubuce akan ma'anonin sunayen Allah akwai su da yawa, littattafai waɗanda aka yi su don tsakuro sunayen Allah maɗaukakin sarki.
Duba zuwa ga hadisin al-Imam at-Tirmidhi da wasunsa da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna lillahi 99 isman, Allah yana da wasu sunaye guda 99, man hafizaha dakhala aljanna, wanda ya kiyaye su yayi aiki da su yadda ma'anarsu take zai shiga aljanna. Iyanan shine ya inganta a hadisin. Akwai riwaya ta zo da lissafin sunayen wanda malamai suna da maganganu da yawa akan wannan lissafin, cewa ba annabi ne wannan lissafin ba sallallahu alaihi wasallam, wallahu a'lam. A takeice wannan hadisin ya ba da ƙofa wajen yin bincike akan sunayen nan. Malamai da dama sun yi, wasu a cikin littattafansu na sharhin hadisai kamar al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, wasu kuma suka ware littattafai na musamman don yin dirasa akan sunayen Allah, kamar al-Imam Ibn Qudamah al-Maqdisi yana da Asma'ullahi al-Husna. A nan kurkusa akwai Malam Muhammad Ibn Salih al-Uthaymin mai littafin Al-Qawaid al-Muthla fi Asma'illahi al-Husna. An yi mai sharhi kala daban-daban. Wannan littafi ne kankani mai albarka ƙwarai da gaske. Haka na al-Imam al-Ghazali a cikin littafin shi Ihya Ulumuddin tun can baya, shi ma ya tattauna akan sunayen Allah kyawawa. Haka nan Ibn Hazm, haka dai malamai da yawa. Idan suka zo sukan kalli kowane suna a yi ƙoƙari a ƙididdige ma'anoninsa da sirrorinsa da inda ya kamata a ambace shi. Daga ciki shine muka tsakuro abin da suke faɗa game da wannan suna na Alkarimu. Suka ce huwa allazi idza qadara afa. Abin da ake nufi da mai karamci shine wanda sai ya kama ka a hannu, ya riga ya kama ka, duk hujjoji sun tabbata a kanka, sai kuma ya maka ahuwa. Wa idza wa'ada wafa, shine wanda in ya ɗauki alƙawari sai ya cika. Walan yukhlifu Allahu wa'ada, Allah baya kare alƙawari. Wa idza a'ata, shine wanda in ya tashi bayarwa zada ala muntahar raja, zai ƙara fiye da matuƙar abin da mai neman yake sa ran samu. In Allah ya tashi bayarwa zai baka abin da baka taɓa tunani ba. Shine kuma wala yubali kam a'ata, Allah baya lissafin abin da ya bayar. Waliman a'ata, bai damu da waye ba, yana ba masoyi da maki, yana ba mumini da kafiri, yana ba wanda zai aikin kirki da wanda zai aikin banza, bai damu ba. Wa in rufi'at hajatun ila ghairihi la yarda. Kuma alkarimu shine wanda bai yadda a kai buƙata zuwa ga wani shi. Allah bai yadda ka dinga roƙon waninsa ba, shirka kenan. Shine kuma wa idza jufiya ataba wa mastaqsa, idan an mushi laifi zai ce laifi ne wannan, amma ba zai ta surutu ya ta mita a kai ba, kawai zai faɗi laifin ne, kamar yadda muka je abasa wa tawalla an ja'ahu al'a'ma. Allah bayi da mita a ce kullum idan muka ta tashi sai ya maimaita cewa dama an muni kaza. To haka a cikin mutane mai karamci baya mita, mai karamci baya mita. Duk waɗannan siffofin mutum yana iya kwaikwayon su. Dama kuma mutane da gaskiya abin da ke ba su falala shine koyi da sunayen Allah a cikin ayyukansu. Allah musini ne, kai ma kai koyi da ihsaninsa. Allah mai gafara ne, kai koyi da gafararsa. Allah mai tausayi ne, kai koyi da tausayinsa. Allah mai rufin asiri ne, kai koyi da rufin asirinsa. Haka dai, haka dai, ka dinga koyi da kyawawan ma'anonin suna. To ana so ka zama wanda kake da ahuwa, wanda idan kai alkawari kana cikawa, wanda idan ka tashi bayarwa za ka ƙara akan abin da ake buƙata, wanda kuma baka damu sai wane mai son ka ne za ka ba ba, wanda kuma kake ba da fiye da abin da ake buƙata. Kuma an maka laifi, in har ka tirsa su zuwa ga faɗin laifin, to ya zama daga nan ya wuce, babu mita, babu dawo daga baya. Wala yudayyi'u man ladha bihi. Daga cikin sifofin Allah Alkarim shine baya tozartar da wanda ya nemi mafaka a wurinsa. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa daga cikin addu'o'in da Allah baya barin su sai ya amsa nan take shine da aka cuci mutum ya ce Allah ya isa. Mutum yana faɗin haka, Allah zai karɓe wannan addu'a da hannun shi na dama ya ce bawa na ya ce ya isa, na isa, kuma zan gwada ma wanda ya cuce shi in cewa na isa. Shine wala yudayyi'u man ladha bihi wal taja'a. Duk wanda ya nemi mafaka a wurinsa ko ya nemi agajinsa baya tozartar da shi. Ya'fu anil dhunub, Allah shine mai afuwa game da zunubai. Wa yastirul uyub, kuma yana ɓoye aibobin mutane.
Wa yujazil mu'minina bi fadlihi, kuma yana saka wa mu'minai da falalarsa. Wa yumhilul mu'ridina, masu kuma saba mishi sai ya ɗaga musu kafa, ya bar su ko za su tuba, kamar yadda muka ji ya ce a ƙyale bawa hala ya tuba, a ƙyale shi idan ya yi sallah ta gaba a jam'i a kankare mishi. Shine alladhina yastaribuna kaba'iral ithmi wal fawahisha illa lamam inna rabbaka wasi'ul maghfira. Waɗanda suke guje ma manya-manyan zunubai in banda ƙanana, Allah zai musu faɗin gafara. Ko baka ce ka tuba ban Allah ya so, idan ka yi sallah azhar, laifukan da kai tsakanin azhar da la'asar, in dai ka yi la'asar a cikin jami'i sai Allah ya ce ya gafarta maka. Haka tsakanin juma'a da juma'a, haka tsakanin ramadana da ramadana, da Allah yana amfani da su ya gafarta ma bayin zunubai har wanda ba su nemi gafararsu. To wannan yana daga cikin sitrul uyub da gufranul dhunub da kuma saka wa muminai da falalarsa da kuma kauda kai ga waɗanda suka yi masa wato taurin kai har sai ya ga iya gudun ruwansu. Mun ji cewa Fir'auna jiba iya shekarun da yana wa Allah galatsi da mugayen maganganu da tsokana da sharholiyarsa kafin Allah ya mushi fa akhadahu Allahu nakala al-akhirati wal ula. Ai Allah yana da ƙarfin da ran da ya fara saban ranar zai buge shi kwab ɗaya, amma bai mushi haka. To shine wa yumhilul mu'ridina wa yuhasibuhum bi adlihi. In kuma ya tashi musu hisabi ran da zai kama su idan ba su tuba ba, to zai musu hisabi ne da gwargwadon adalci. Wala yadhlimu rabbuka ahada, ba zai zalunce su ba saboda sun yi laifi, saboda yana jin haushin laifukan da suka yi, saboda ya riga ya kama su, ba zai musu sakamako sama da laifukansu ba. Kaga ba kamar yadda mu mutane muke yi ba. Idan muka samu ƙarfi akan abokan hamayyarmu, to za mu yi musu fiye da abin da suka yi. Da farar hulanmu da jami'an tsaronmu da haka muke, ba haka ba ne? Allah ka tsare mu. To kaga wannan shine Allah Ubangiji madaukin sarki da yake makan shi take da cewa fata'ala Allahul malikul haq la ilaha illa huwa rabbul arshil karim. Ubangiji maɗaukaki wanda shine sarki abun bauta bisa gaskiya da cancanta, babu abun bauta sai shi, ubangijin al'arshi kuma Allah mai karamci. Wannan khulasa na ma'anar karamcin Allah kenan. To kaga sunan ya dace da mahallin, domin tun a nan duniya ne Allah yake mana tambihi cewa ya kai ɗan adam, menene ya ruɗe ka da al'amarin Allah? Ko dan kaga Allah yana da karamci, to a wurin cewa ko dan kaga karamcin Allah, har yanzu akwai tai game da cewa to ka tuba mana, wannan Ubangiji mai karamci in ka tuba zai gafarta maka. Da ya ce ne kai ɗan adam, me yasa kake ruɗuwa daga Allah? Kai baka san Allah mai azaba ba ne? To kaga da al'amari ya lalace, babu wani window kenan na tuba. Shi yasa wannan karamcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zama shi ma yana da shi. Ya zo a cikin siffofinsa cewa mutum ne mai haƙuri, mutum ne mai karamci, mutum ne da an saba mishi sai ya sakanka da kyautatawa, mutum ne da an cutar mishi sai ya sakanka da aikin alkhairi, mutum ne da baya ɗaukar fansa dan shi an yi masa, baya fushi dan shi an aibata shi. In kaga fansarsa ko fushinsa, to an aibata addinin Allah ne ko an shiga haƙƙin Allah, amma shi haƙƙoƙinsa baya karɓa a wurin mutane. Salawatullahi wa salamuhu alaihi fil akhirati wal ula. Ibn Mas'ud yake cewa ma minkum min ahadin, babu wani mutum ɗaya a cikin ku, illa wa sayakhlu bihi Allah yawmal qiyamati, face sai Allah ya tsai da kai daga kai sai shi, Allah ya keɓance da bawa, fa ya ƙulu lahu, ya ce mishi, yabna adam, ya kai ɗan adam, ma za gharraka bi, me ya ruɗe ka da ni? Yabna adam, ya kai ɗan adam, ma za amilta fi ma alimta, wani aiki kai na abin da ka sani? Yabna adam, ma za ajabtal mursalina, wace amsa ka bai wa manzannin da aka turo maka? Wannan ya tabbatar da cewa za a yi wannan tambayar a lahira kamar yadda aka yi ta a duniya. Shi sa Allah yake faɗa mana a waje cewa fala taghurrannakumul hayatud dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur.
Kar ku bari wannan rayuwa ta duniya ta ruɗe ku, kuna ganin kamar ai babu wata matsala, ai mun samu duk abin da muke buƙata, ai na samu duk abin da nake nema, ina da ƙarfin jari da tattalin arziki, ina da lafiya, ina da abin yi, ba ni da wata matsala, na fi ƙarfin larurori na, ina da lafiyar jiki, ina da lafiyar arziki, ina da lafiyar ƙwaƙwalwa. Dan adam sai ya ruɗu da waɗannan. Ina da lokaci, ina da shekaru, ba ni fama da wata matsala, ina cikin aminci. To dan adam sai ya ruɗu da waɗannan abubuwa, sai da suka kuɓuce mishi sai ya fara cizon yatsa. Wanda Allah yake cewa ya allazina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin. Allah ya ce ku ciyar daga abin da Allah ya ba ku, kar ku bari har sai kun makara ranar da mutum zai zama mutuwa ta zo mishi yana cewa ya Allah a taimaka a jinkirta mini na samu ne sadaka. Allah ya ce walan yu'akhkhirullahu nafsan idza jaa ajaluha. Da dai Allah baya jinkirta wani rai bayan ajali ya zo. Saboda wannan dama da mutum yake gani ya samu ta lafiya, ta lokaci, ta ilimi, ta wadata, ta ƙarfin faɗa aji, ta shahara, ta sarauta, ta duk wani ƙarfi da ɗan adam ke iya samu, da wata dama da ɗan adam ke iya samu, ana kiranka zuwa ga ka kyautata amfani da ita. Ka kyautata amfani da ita don ta amfane ka. Idan mutum yana da ƙarfi, yana da lafiya, yana yin ibada, yana yin sadaka, yana ayyukan alkhairi, ran da ya yi rauni, ran da kuɗinsa suka ƙare, ran da rayuwa ta yi tsanani, ran da rashin lafiya ya kama shi, sai Allah ya ce wa mala'iku ku ci gaba da rubuta mishi ladan ayyukan da yake yi da ce wannan bawan nawa sanda yake da arziki yana sadaka, yana kyauta, yana sada zumunta, yana kaza, yana kaza. Sai Allah ya ce ku ci gaba da rubuta mishi irin wannan ladan. Wannan bawan nawa sanda yake da lafiya yana azumi, yana sallar dare, yana karatun alkur'ani, yana zuwa wurin wa'azi, yana kaza, yana kaza. Yanzu ba yi da ƙarfi, ko ba shi da lafiya, ko ya tsufa, ko ya makance, sai Allah ya ce a ci gaba da rubuta mishi ladan waɗannan ayyukan da yake. Yana daga cikin ribar da mutum zai ci idan ya yi amfani da lokaci, kyakkyawan lokaci, kyakkyawan amfani. Tun a nan duniya za a ci gaba da bashi wani bonus na musamman na irin ayyukan da yake yi a farkon al'amarin rayuwarsa. Yan uwa masu albarka, a wannan aya ta mana sammatsi go magarraka bi rabbikal karim. Na so mu tsallaka ta zuwa ɗayan gaban, amma ga alama lokaci ya riga ya ƙure, sai in Allah ya kai mu darasi na gaba insha Allah za mu ji ci gaban tattaunawar da malamai suka yi game da ma'anonin waɗannan ayoyi masu albarka. A musamman mun ji batu game da shi wannan suna na alkarim, wanda yake nuna wato halin kyautayi na Allah madaukakin sarki. Shi yasa da Annabi sallallahu alaihi wasallam Aisha ta tambaye shi tace in na ga lailatul qadari me zan dinga fada? Tace ki dinga cewa me ma addu'a, Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu an. A dare mafi daraja a duniya wanda ya kai darajar dararraki guda 1000, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya wa Aisha cewa ta dinga yin wannan addu'a, Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allah ya gafarta mana, Allah ya sa mu gama lafiya. Za mu saurara insha Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتع اللهم بأبصارنا وأسمائنا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
مبارك فخرا حصول الختام، بعيد اجتهاد لدار السلام. مبارك حتما وصغناها شعرا، مبارك سعدا بكل ابتسام، مبارك فخرا.